Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 sun gurfanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gaban kotu saboda zarginsa da suke yi wa, wato saboda zargin da suke wa gwamnatin tarayya na karkatar da kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 800 daga cikin kuɗaɗen da aka kwato daga hannun waɗanda suka sace kuɗaɗen gwamnati. Karar da aka shigar a kotun koli ta kuma ƙunshi karkatar da akalar kadarorin da kuɗinsu ya kai naira biliyan 450 daga cikin waɗanda aka kwato tun daga shekarar 2015. Jihohin na zargin gwamnatin tarayya da ƙin biyan waɗannan makudan kuɗaɗe a asusun tarayya da kuma karkata akalarsu zuwa wasu asusun ajiya na daban, saɓanin abin da dokar ƙasar nan ta tanadar. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi cewa duk wasu kuɗaɗen shigar da ƙasar nan ke samu za a zuba su ne a cikin asusu guda ta hanyar da za a riƙa raba su kamar yadda doka ta tanada. Jihohin Najeriya na zargin gwamnatin tarayya da yin coge wajen karkatar da waɗannan kuɗaɗe domin amfanin ƙashin kanta, saboda haka suna buƙatar kotun kolin da ta buƙace ta da ta dawo da kuɗaɗen asusun tarayya domin raba su. Jihohin sun kuma buƙaci a gudanar da bincike domin gano yawan kuɗaɗen da aka samu daga cikin waɗanda ake kwatowa a hannun ɓarayin gwamnati tun daga shekarar 2015, lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau kan karagar mulki. A nan kuma, ƙaramin ministan mai Timipre Sylva ya ce nan da watanni 6 masu zuwa za su mayar da kamfanin man fetur na NNPC na 'yan kasuwa. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Talata a yayin wani taron manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, kamar yadda kafar yada labarai ta Channels Television ta ruwaito. Ya kara da cewa tuni aka kafa wani kwamiti da zai tabbatar da haɗe kamfanin, inda zai koma NNPC Limited. Ranar Litinin ne shugaba Buhari ya sanya wa dokar man fetur hannu mai suna Petroleum Industry Bill, wacce ta tanadi mayar da NNPC na kasuwanci, ko sa'an nan kuma ta maye gurbin dokar da aka kafa tun 1967. Ana sa ran gwamnati ce za ta kula da kamfanin NNPC Limited, wanda zai kasance a ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi ta tarayya. Mr. Timipre Sylva ya ce duk da cewa sabuwar dokar ta PIB ta janye maganar ƙayyade farashi a harkar fetur, amma tallafin da gwamnati ke bayarwa zai ci gaba da kasancewa har zuwa wani lokaci. Nan gaba za a fitar da cikakken tsari game da maganar ƙayyade farashin mai domin rage wa talaka raɗaɗin abin da zai faru, a cewarsa. Anan kuma ana ci gaba da cacar baki a tsakanin ɓangaren 'yan adawa da na gwamnatin jihar Kaduna dangane da ɗaukar ɗawainiyar walimar cika shekaru 60 da haihuwa na tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Hatta a shafukan sada zumunta wasu 'yan Najeriya na cece kuce akan gudunmawar da ake zargin gwamnatin jihar Kaduna ta bayar ta naira miliyan 25 wajen gudanar da taron sarkin, wanda amini ne ga gwamnan Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i. 'Ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP a jihar na cewa an yi facaka da makudan kuɗaɗe wajen yin shagali a yayin da talakawa, musamman ma ma'aikata, ke cikin halin ni'yasu. Muhammad Dan Auta na jam'iyyar hamayya ta PDP na cikin wasu masu sukan lamarin, kuma yana da ra'ayin cewa babu wani dalili da zai sa gwamnati ta kashe waɗannan kuɗaɗe domin kawai shirya bikin taya abokan gwamna murnar zagayowar ranar haihuwarsu. Shi kansa Sarki Sanusi ya yi godiya ga gwamnatin Kaduna akan ɗaukar nauyin wannan taro, sa'an nan ga takarda mai ɗauke da sa hannun mataimakiyar gwamna da ke bayar da umarnin fitar da waɗannan kuɗaɗe, don haka ya kamata gwamnati ta daina kashe kuɗaɗen jama'a wajen shirya sharholiya. Sai dai wasu mukarraban gwamnan jihar sun ce ba lallai ne ikirarin da masu sukar ke yi ya kasance gaskiya ba, hasali ma dai ko da hakan ya tabbata tamkar an yi wa kai ne. Yanzu kuma sai Kano, inda gwamnatin jihar ta musanta wasu rahotanni da ake dangantawa da uwar gidan gwamnan, wato uwar gidan gwamnan jihar Hafsat Umar Ganduje, inda ake cewa ta ce Murtala Sule Garo ne zai maye gurbin Gandujen. Garo dai shine kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kano.
Sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya fitar ta ce babu ƙanshin gaskiya a wannan labari. A cewar sanarwar, an murguɗa abin da ke cikin bidiyon ta hanyar yin amfani ko yin wani labari na ƙirƙira daga ciki, kuma mutane sun yi ta yaɗa labarai da yawa, musamman ma ta hanyar waɗanda suka ƙudiri aniyar haddasa rudani da tashin hankali da nufin haifar da rarrabuwar kanu a cikin jam'iyyar APC mai mulkin jihar. To har yanzu muna Kano, inda wata kotu a Kanan ta ɗage sauraron ƙarar Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zuwa ranar 2 ga watan Satumba shekarar da muke ciki ta 2021. A Laraban nan ne alkali Ibrahim Sarki Yola ya ɗage sauraron ƙarar bayan da aka yi zama na biyu tun fara shari'ar a birnin Kano. Gwamnatin jihar Kano ce ta shigar da ƙarar Malam Abdul Jabbar akan zarginsa da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamarin da ya jawo cece kuce sosai a faɗin ƙasar nan, ba ma a jihar kaɗai ba. Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya sake gurfana a gaban kotu a Kano akan laifuffukan da ake tuhumarsa na yin kalaman tunzura jama'a da ɓatanci ga addinin Islama, zargin da ya sha musantawa. A ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata aka fara gurfanar da Abdul Jabbar Nasiru Kabara, inda aka gabatar da takardar korafin farko. Tasu'a da Ashura ranaku ne da al'ummar musulmi da Yahudawa a faɗin duniya ke girmamawa da ibada ta musamman kamar yin azumi. Ranakun na komawa ne a ranar, wato ranakun na kamawa ne a ranar 9 da 10 ga watan Muharram na kowace shekarar Musulunci, kuma na bana za su kama ne a ranakun Laraba da Alhamis a Najeriya, waɗanda suka yi daidai da 18 da 19 ga watan Agustan shekarar 2021 da muke ciki. Haka zalika wasu ƙabilu kamar Hausawa kan gudanar da wasu abubuwa na al'ada a ranar Ashura. Hakan na musulmi mabiya masabin Shi'a na kallon ranar a matsayin ta bakin ciki saboda kashe Husaini jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka yi a wannan rana. Yanzu kuma sai jihar Katsina, inda gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya buƙaci al'umma mazauna yankunan da ke da ƙarancin tsaro a jihar da su tanadi makaman kare kansu daga har-haren 'yan bindiga. Masari ya ce bai kamata al'umma su rungumi hannayensu a duk lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari ba tare da sun yi wani katabus ba. Gwamnan ya yi wannan furuci ne sa'ilin da ya kai ziyarar ta'aziyya da jaje ga al'umma da iyalan waɗanda hatsarin motar jami'an kwastam ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Jibiya. Ya ce kowa na da rawar da zai taka a yunkurin da gwamnati ke yi na shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya ci gaba da cewa gwamnatin Katsina ta fara ɗaukar matakan bin kadin hatsarin da ya faru domin ƙwato wa al'umma haƙƙoƙinsu daga hukumar ta kwastam, tare da kawo sauyi da tsaftace ayyukan jami'an tsaro a faɗin jihar.
Amma muna tabbatar muku cewa mu dai a gwamnatance za mu bi wannan abu kadin shi, kuma ainihin shugabanninsu ma na can bayan mun gama bincike za mu rubuta masu cewa ga abin da ya faru a Jibiya, ga kuma matakin da muke ɗauka. A madadin ni da gwamnati da abokan aiki na, muna ƙara isar da ta'aziyyar mu ga waɗanda suka rasu da kuma jajantawa da tashin hankalin da aka gani, da fatan waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya yahe musu. Su kuma iyayen da suka rasa zuri'arsu ko waɗanda suke tare da su, Allah ya ba su haƙurin rashi, Allah ya ba su haƙurin rashi. Waɗanda suke asibiti, to Allah ya ba su lafiya, Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasanmu. Wannan al'amura da muke ciki suna buƙatar roƙo Allah. To shi fa bai yiwuwa ka je da mummunan hali ko da mummunan zuciya kuma ka sa ran samun alheri. So a yi kyakkyawar addu'a, ita ma addu'a sai an mata adalci, sai an mata adalci addu'a, sai an kyautata niyya, a yi ta tuba ga Allah, domin al'amuran namu sun dame yadda kowa da gwargwadon nashi laifin da gwargwadon nashi gudunmuwa da zai iya bawa. Kuma.
Kuma al'amarin nan na tsaro dole sai mun tashi gaba ɗayan mu mun fuskance shi. Ba zai yiwu mu zanna wa'ansu su sai bindigogi suna koran mu gidajenmu, to mu ma mu sai bindigogin mu tsare kanmu. Assalamu.
Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 357 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Litinin. Kuma alƙaluman sun nuna cewa cutar ta sake kashe mutane 6 a ƙasar nan a cikin sa'o'i 24. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a ranar Talata a jihar Rivers suke, inda aka samu ƙarin mutum 170, a yayin da a jihar Ondo aka samu mutum 38 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. A jihar Gombe ƙarin mutane 34 suka kamu da cutar. An kuma samu ƙaruwar yaɗuwar cutar a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ga kuma jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Talata. Rivers ke da mutum 170, Ondo da 38, Gombe da 34, Ogun na da mutum 20 da wato Ogun na da mutum 20, sai ita ma Ekiti da mutum 20. Birnin tarayya Abuja na da mutane 18, Anambra da 16, Oyo na da mutum 13, sai Kwara mai mutane 10, Imo na da mutum 6, Bayelsa ma da mutum 6, ita ma Edo da mutane 6. To dangane da wannan batu na corona, shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya Papa Roma Francis ya buƙaci al'ummar duniya da su yi rigakafin annobar coronavirus, yana mai cewa ta haka ne kawai za a kawo ƙarshen annobar. Papa Roma ya ce akwai fatan kawo ƙarshen annobar idan har za a samar ga kowa kana a yi aiki tare, kuma babban abun a gode wa Allah ne da aka samu rigakafin cutar wacce ka iya zama kariya ga al'umma. Tuni dai ƙasashe masu arziki suka wadatu da allurar rigakafin, sai dai kuma mutane na ci gaba da nuna shakku a kanta, wanda cutar ke zama barazana a gare su, musamman ma a yanzu da samfurin Delta ta bullo. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya dai na gargaɗin cewa akwai hatsarin gaske idan cutar ta ci gaba da yaɗuwa tsakanin waɗanda ba a yi wa allurar rigakafin ba. Yanzu kuma sai cutar Ebola, inda gwamnatin Cote d'Ivoire ta fara yi wa mutanen ƙasar allurar rigakafin cutar Ebola bayan da aka samu mutum guda wanda ya harbu da ita a karon farko bayan sama da shekaru 26 a tarihin ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta damu ainin bayan da aka tabbatar da cewa mutum guda ya harbu da ƙwayar cutar Ebola a ƙasar Cote d'Ivoire bayan share kusan shekaru 30 ba tare da an samu wanda ya kamu da ita ba a ƙasar. Shugaban ofishin Hukumar Lafiya ta Duniya a birnin Abidjan, Jean Marie Yamogo, ya ce babban aikin da ke gabansu a halin yanzu shine na gano waɗanda suka yi cuɗanya da yarinyar da ta kamu da cutar 'yar asalin ƙasar Gini. Kakakin ma'aikatar lafiya Jermaine Mahan, wato na ƙasar ta Cote d'Ivoire, Germain Mahan Shehi, ya ce yanzu haka ƙasar ta karɓi allura 5,000 daga makwabciyarta ƙasar Gini. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Amma kafin sannan za ku ji cewa ofishin ƙididdiga na ƙasa NBS ya ce an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya a watan Yulin da ya gabata. Ku biyo mu, wannan a ɓangaren kasuwanci kenan. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar ya nuna cewa an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan a watan Yuli.
Alƙaluman sun nuna cewa an samu raguwar hauhawar farashin kayayyakin da kaso 17.38 cikin ɗari a watan Yulin idan aka kwatanta shi da kaso 17.75 cikin ɗari da aka gani a watan Yuni. Rahoton ya kuma nuna cewa farashin kayan abinci ya sauka daga kaso 21.83 cikin ɗari a watan Yuni zuwa kaso 21.3 a watan Yuli na shekarar da muke ciki ta 2021. Hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya NCC ta yi kira ga matasa da su himmatu wajen samun kwarewa a fannin ilimin tattalin arziki ta yanar gizo. Sanarwar da hukumar ta NCC ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun daraktan yada labaranta Dr. Ikechukwu Adinde, shugaban hukumar Farfesa Umar Garba Ɗanbatta ya yi kira ga matasan da suka halarci wani taron horar da matasa a wannan fanni da su yi amfani da abin da suka koya ta hanya mai kyau. A cewar sanarwar, sarrafa ilimi ta yin amfani da shi a aikace ta hanyar da ta dace zai taimaka wa matasan wajen samun ayyukan da za su dogara da kawunansu. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka kammala shirin ba da horon a fannin tattalin arziki ta yanar gizo ga matasan yankin arewa maso yammacin Najeriya a Kano. To daga ƙetare kuma, ƙasar Uganda ta ce za ta karɓi 'yan Afghanistan 2,000 kamar yadda Amurka ta nemi alfarma. A ranar Talata kaso na farko na mutum 500 suka isa ƙasar. Za a yi musu gwajin corona tare da killace su bayan sun isa ƙasar. Uganda za ta kasance ƙasa ta farko daga nahiyar Afirka da ta karɓi 'yan gudun hijiran Afghanistan. Uganda dama ta daɗe tana karɓar 'yan gudun hijira da ke ƙauracewa yaƙi da annoba. Ƙasashen duniya sun yaba wa Uganda akan kyakkyawan tsarin da take da shi da kuma karamci na karɓar 'yan gudun hijira. To rahotanni sun ce ana sa ran manyan shugabannin Taliban, ciki kuwa da jagoran siyasar ƙungiyar Taliban Mullah Abdulgani Baradar, za su isa Kabul babban birnin ƙasar Afghanistan a Laraban nan a yayin da suke ƙoƙarin ƙara ƙarfin ikonsu. Baradar na cikin manyan shugabannin Taliban da suka dawo gida a ranar Talata. Sun dawo ne daga ƙasar Qatar zuwa Kandahar, tushen ƙungiyar ta Taliban. Baradar na cikin waɗanda suka assasa Taliban kuma yana cikin shugabannin da ke jagorantar tattaunawa da Amurka a Qatar bayan sakinsa daga gidan yari domin taimakawa ga tattaunawar sulhu. A shekarar 2010 aka kama shi a wani samaman dakarun Amurka a ƙasar Pakistan, wato a Karachi da ke ƙasar Pakistan. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar Afghanistan wanda aka hambarar, Amrullah Saleh, ya yi ikirarin cewa shine sabon shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar bayan tserewa shugaba Ashraf Ghani a ranar Lahadi. Daga fagen wasanni kuma, an raba jadawalin gasar cin kofin nahiyar Afirka a ranar Talata a Kamaru, wanda aka yi bikin a birnin Yawunde. Mai riƙe da kofin Algeria ƙarƙashin Djamel Belmadi ta kafa tarihin buga wasanni 27 a jere ba tare da ta yi rashin nasara ba. Wannan ƙoƙarin ya sa masana na cewa Algeria za ta iya sake ɗaukar kofin nahiyar Afirka da za a yi a watan Fabrairu, kuma karo na uku a tarihi da za ta yi bajintar. Cikin jadawalin da aka raba ɗin na ƙasashe 24 ya haɗa da 10 daga ciki da ko dai sun taɓa ɗaukar kofin sau ɗaya ko kuma fiye da hakan. Ga kuma yadda jadawalin gasar cin kofin ta nahiyar Afirka za ta kasance a shekarar 2022 a ƙasar ta Kamaru. Rukunin farko zai ƙunshi ƙasar Kamarun mai masaukin baƙi da Burkina Faso da Ethiopia da kuma Cape Verde. Rukuni na biyu zai ƙunshi ƙasashen Senegal, Zimbabwe, Guinea da Malawi. Rukuni na uku kuma zai ƙunshi Morocco, Ghana da Comoros da kuma ƙasar Gabon. Sai rukuni na huɗu wanda ya ƙunshi Najeriya da Masar da Sudan da Guinea Bissau. Rukuni na biyar ya ƙunshi Algeria da Sierra Leone da Equatorial Guinea da kuma Ivory Coast. Sai kuma rukuni na shida da ya ƙunshi Tunisia da Mali da Mauritania da Gambia. A nan kuma wakilin Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes, ya gabatar da batun ɗan gaban na Juventus da Portugal mai shekaru 36 ga Manchester City, a cewar jaridar Corriere dello Sport. Amma kuma City din ta kafe akan cewa ɗan gaban Tottenham kuma kyaftin ɗin Ingila Harry Kane mai shekaru 28 har yanzu shine tafi buƙata, a cewar jaridar Mirror. Kane ya shaida wa shugaban Tottenham Daniel Levy cewa ya ƙi bin yarjejeniyar da aka kulla ta sayar da shi akan fam miliyan 125 ga Manchester City, a cewar jaridar Telegraph. Bayan da bai halarci atisaye da kuma wasan da kungiyarsa ta doke City ba, a yanzu Kane zai taka wa Spurs leda a wasansu na gasar Turai ta Europa, wato Europa Conference League, da za su yi da ƙungiyar Pacos de Ferreira ta ƙasar Portugal a ranar Alhamis, a cewar jaridar Guardian. Arsenal ta koma tattaunawa da Sheffield United akan cinikin mai tsaron raga Aaron Ramsdale na Ingila mai shekaru 23 bayan da ƙungiyar ta Blades ta rage masa farashi daga fam miliyan 35 zuwa fam miliyan 24, a cewar jaridar The Athletic. Sai dai kuma shugaban Sheffield United, wato Sheffield United din, Slavisa Jokanovic ya yarda cewa Ramsdale baya son tafiya Arsenal, a cewar jaridar Mirror. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.